Dahir.
Ramadan Kareem.
Dahir.
Ramadan Kareem.
Dahir.
Ramadan Kareem. Ramadan.
Dahir.
Ramadan Kareem. Ramadan.
An sha ruwa lafiya, an je an dawo. Ramadan, Ramadan.
Salamu alaikum.
Azumi.
Na'am Lami.
A yau ke ce a gidan kuma?
Barka dai Lami.
Ke ce da yamma nan?
Wallahi ni ce, dama wucewa na zo yi. Na ce bari in shigo mu gaisa saboda in na je gidan ma ƙarshen ta sai dai in je in shanta ke in ta bacci.
An gani ko? Sai dai ki je ki kwanta ki ta bacci. Shi yasa kullum nake cikin baki shawara, ɗan sana'an nan ki samu ki fara yi a cikin azumin nan. Ko kya samu taro sisi da zaki dinga kashewa.
To yanzu Lami, ni da ba rumfa gare ni irin taki ba, me zan kama? Kin ga da rumfa ce da ni sai in fara nima ko ɗan waken ne da kunu.
Tambaya ta kike wata sana'a zaki? Ni yanzu ba gashi tashi ne na nema ba. To yanzu bari in gaya miki abin da zai baki mamaki, a rana ina yin cinikin ɗan wake kusan 20,000, ƙawata.
Kai ka kai ka kai.
Ina zaune waye zai zo ya ɗauki ₦20,000 ya bani, ƙawata? Ki yi tunani.
Gaskiya ƙawata kina kwashewa.
A'a. Haka ma fa ina faɗa miki ban da kunu. A kunu ina samun irin 7,000, 8,000, 9,000.
A lallai ki ce hamshakiyar hajiya ce a zaune a nan ban sani ba.
Ki zauna bacci kina zaune sai dai kawai ki ji na keta hazo.
Allah ƙawata.
A'a wallahi abin kina ganin na wasa ne? Ha.
To ai ni yanzu Lami ban ma san wace sana'a zan kama a azumin nan ba.
Ƙawata, tambaya ta ke wata sana'a zaki? To bari in baki shawara. Me zai hana ki je kina dafa taliya? Kina zuwa muna zama tare a rumfata. Kin ga in Allah ya sa miki albarka sai ki ga ke ma kin samu ƙaruwa. Ga ɗan wake ga taliya.
Ai kuwa.
A to shine dai ƙawata, kin san dai yanzu ga samarin yanzu. Ba za su iya baka ko sisi ba sai dai a ishe ka da sallama ki fito an zo taɗi.
Ke da ma kika ga samarin kenan. Ni da ƙofar gidanmu wayan kamar makabarta ba a zuwa a daɗin rai. Ina na gansu.
To shine dai abin da zaki.
Insha Allah wannan shawarar taki zan ɗauka.
To Allah ya sa mu dace.
Amin amin. Me zan taya ki da shi ne, naga sai aiki kike yi.
A'a ƙawata, na riga da na gama ai. Wannan garin ɗan waken ne kawai ya rage min in kwaɓa sannan in je in saka shi a wuta. Sai kin taya ni ba, ki je gida ki huta wanki sarakan bacci.
To shikenan Lami. Bari in je in samu Umma sai in je yanda za mu yi.
To shikenan, ya kamata dai fa. Ki tunani.
Insha Allah. Na gode ƙawata.
Sai na jiki? Sai mun haɗu.
Lami, ni ko ban ga Umma batun da na shigo, ba ta nan ne?
Hajiya Umma an fita, ba ta nan.
To shikenan, in ta da dan Allah ki gaishe ta.
Za ta ji mutuniya, ki gaida taki Umma.
Na gode.
To ai kuwa wannan shawara ce mai kyau gaskiya. Kuma Lami ƙawar amana ce. Domin kuwa mai son ka shi ne kaɗai zai ga hanya ta samu ya nuna maka.
A gaskiya Lami ba ta da wata matsala. To amma yanzu Umma ya zami kenan?
Kin ga, ai tashi zaki ki shirya ki tafi kasuwa. Ina da wata 10,000 dama a ajiye. Sai in ɗauko miki ki je duk abin da ya sawwaƙa ki siyo, gobe ki fara.
Allah sarki, ai ko Umma na gode sosai. Dama duk tunanin da nake ta yi a ina za mu samu jari.
Haba, ai bar wannan zancen kawai. Ki tashi ki shirya, bari in ɗauko miki kuɗin. Shirya sai ki je kasuwa.
To Umma.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, taliya nake so.
Okay.
Mai kyau za ka bani.
To.
Kamar guda 10 haka.
Okay.
Sannan kuma ka haɗa min da Dahir spices ɗin nan.
Okay. To ba ki da ba damuwa.
Wani za a sa miki a diet spice?
Na ledan da na roban duk zaka haɗa mu.
Okay.
Yauwa, lissafin ya kama nawa kenan?
7,000 kuɗi.
To. Duba.
Yawwa.
Yauwa, lissafin ya kai ko? Na gode.
Ba matsala.
Umma, ina ga ai duk abin da muke buƙata mun siya ko?
Eh, haka ne. Kin ga mai ne kawai ba a siyo ba, man gyaɗa shi ma kuma ina da shi.
To ai kin ga komai ya haɗu kenan.
Eh, komai ya haɗu. Yanzu abin da ya kamata ki kwashe kayan ki shiga da su ciki, sai kuma ki nema mana abin da za mu yi buɗe baki.
To Umma, me za mu dafa ne?
A'a, muna da shinkafa, sai ki dafa mana.
Mu haɗa da taliya?
A'a, taliya kuma, taliya kuma kayan sana'a, in banda abinki jarin za a cinye tun kan a fara sana'ar. Kin ga ki dafa mana shinkafan mu, ki ɗibi wannan spices ɗin ki sa mana, ki mana dafa dukanta sai mu ci abin mu kawai.
To Umma. Manya. Hajjaji tawa, kina nan kina lissafa kuɗaɗenki.
Ina nan, kin san kullum haka aikin ake. In aje a kai a saida kuma a da a yi lissafi ya ake cikin mutuniya.
Sai da ke ƙawata mai sana'a.
Kin gani nan buri na nan in gama haɗa kan kuɗin nan saboda in samu kuɗin tafiya umara in je can.
Lallai ma ke ɗin nan. Hutu ake zuwa yi ko ko ibada?
Duka duka zan je in haɗa mutuniya ta.
A lallai. Kin ga dama zuwa ne in gaya miki na gama har haɗa duk abin da nake buƙata na fara sana'ar taliyan nan.
A haba dai. To masha Allah, haka ya kamata.
Kuma dama ina son in tambaye ki, kina ganin taliya nawa ya kamata in fara da shi?
Eh, ina ganin kamar ki fara taliya 5.
5? Kina ganin za a siya kuwa? Kar in je ya mun kwantai a ƙi siya.
Haba ƙawata. Kika sani in Allah ya taimake ki kina yin 5 ɗin nan gobe kika kin yi 10?
Haka kike gani?
Sosai.
To shikenan. Ba matsala. Dama kawai zuwa ne in gaya miki cewa na gama haɗa komai, bari in je.
To ba damuwa, Allah ya ba mu sa'a.
Amin amin, na gode. Sai da safe. Umma, ina wuni?
Lafiya kalau.
Umma, sai da safe.
Allah ba mu alheri.
Wai ke me ke damun ki? Ke yanzu kina ganin abin da kika yi ya dace? Ki ɗauko ƙawarki kina nuna mata kuɗi?
Umma, azumi ce fa, aminiya ta ne, ina ganin Umma kaman ba komai.
Shi ne me? Har yanzu baki san duniya ba, na ga alama. Mutum da yake tare da kai haka shi ke kashe ka. Eh? Ɗan adam ne ba shi da tabbas. Sai ka yarda da mutum ka nuna mai amincewa da komai da komai, a ƙarshen ta shine zai kashe ka. Abin da nake so ki gane kenan. Dan Allah ki dinga kula.
Umma, Umma, dan Allah ki haƙuri, insha Allah babu abin da zai faru.
To, Ubangiji Allah ya tabbatar da haka. Shi kenan.
Ba ki tafi da kuɗaɗen ba?
Na ba sun an jima na zo sai in ansa.
Lami, maza ki saka min da Allah ki zuba min. Wallahi algalabai ta nake wallahi.
Kai fa haka kake rayuwarka gaba ɗaya, kai ka iya gaggawa wallahi. To sai ka bari idan na sauke, ai yana kan wuta. Haba, kai gaba ɗaya baka da jurar riƙen yunwa?
Ke, an gaya miki yunwa ana mata jarumta ne? Waye zai gaya miki a ɓangaren yunwa ana jarumi? Ai ba wani jarumi a ɓangaren yunwa, hajiya.
Ni fa bari ka ji, ni gaba ɗaya fa idan na tashi ma da sahur da kunu nake yi.
Kunu?
Amma shi yake riƙe na, amma kai ka zauna kai ta mutane kamar ba namiji ba.
Dan Allah, shi yasa kullum kike ce yau. Ya za ki riƙa shan kunu kina zo? Wanda ba cikin ki ba. Kullum a koma dai kamar wani a ba.
Mu tafi wa'azi ne?
A ba wa'azi zan yi.
Yawwa. Na manta ban gaya maka bai an yi mutuniya fa.
A haba dai. Akwai ta?
Ga ta a baya.
A to abin da zan yi.
Mutuniya. Sa mai taliya. Eh.
Sami ta 300, zagaya zagaya kafin in sauke.
Lami.
Na'am.
Ya an gama ne, ya sauka?
Ya kusa.
Ya kusa?
Ya kusa.
Kin san an ce in an sha ruwa a gaggauta buɗe baki.
Gaskiya ne. Eh fa ki rage mana haka. Ina zuwa baba.
Ji da ni mana.
Haba Lami. Bakin ciki ne abin zai shigo kuma har da bakin ciki.
A'a to ka ƙara kuɗi mana.
Na taɓa kuɗin maki da kuɗi?
Baka taɓa kuɗin min
Ji da ni, ji da ni don Allah.
Ka ga azuba ne. Okay.
Taliya 200.
To baba.
Babban haɗi za yi.
An gama.
Yauwa. A hanzarta.
Ramadan Kareem.
Gaskiya na fara sana'an nan a sa'a. Kin ga cikin ƙanƙanin lokaci har na siya?
Ba na faɗa miki ba, na ce miki ki leda 5, kika ce min leda 5. Ya ce a ki dai gwada, ni ma kin ga dai Allah ya taimaka, saura kaɗan.
Eh, gaskiya na ji daɗi da kika ɗora ni akan hanya, gashi kuma addu'a ki ta karɓu wallahi.
A'a Sosai ƙawata, kin ga ki tafiya umara hai da ke. Hajiyoyi biyu.
Gaskiya gaskiya mu hajiyoyi ne.
Sai da ke. Kai Allah mun gode maka.
Ke ma taki ta kusa ƙarewa.
Saura kaɗan daga na tukunya sai wannan. Ba taliya, taliya ta ƙare.
Ba taliya amma dai akwai ɗan wake.
Akwai ɗan wake.
Gobe sai ka siya. Amma da ka sai ɗan waken. Allah ya kai.
Kin gani irin ta ai. Sai ki ƙara hannu gobe ki leda 10.
Kai. Gaskiya na ji daɗi, gobe leda 7 zan yi.
10 ya kamata.
Umma! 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 Umma.
Azumi. Haba Azumi. Yanzu irin wannan kira da ke kwala min tun daga waje, ki bari ki shigo gida mana.
Ai Umma, ina cikin alheri ne ba za ki gane ba. Farin ciki nake yi. Daga fara sana'ar yau haka aka siye taliyan nan tas, har zuwa ake nema babu.
Alhamdulillahi. Allah abun godiya, haka ake so Azumi.
Kin ga fa cinikin da na yi Umma, kin ga.
Duk kuɗin ne wannan?
Wallahi Umma.
Azumi. Ikon Allah. Alhamdulillahi.
Haka Lami ma ta ce in ƙara hannu gobe, saboda yau har zuwa aka yi nema babu.
To Allah ya kai mu gobe. Gobe insha Allahu wadda za a yi sai mu yi wadda tafi wannan daɗi.
Allah Umma.
A'a haba, Allah dai ya kai mu gobe.
Allah ya kai mu. Insha Allah.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Kin san me za a yi yanzu Azumi? Yanzu tashi zaki ki je ki ɗauki abincin ki ki cike ma.
To shikenan, bari in je. In shiga da kuɗin ne?
Ito gaskiya je ki dai da su.
Yawwa, to sai in sa a jaka.
To shikenan. Yaki. A'a kai alhamdulillah.
Assalamu alaikum. A'a. A'a. Hakin dawo ne?
Amma na dawo. Amma bai ƙare ba.
Kin ga abin da nake gaya miki ko? Kin ga abin da dai nake gaya miki ko? Yaushe rabanki da ki kwantai? Yaushe rabanki da ki kwantai nake tambayan ki?
Kai Umma.
Kina zaman zamanki kika je kika gayyato mai farar kafa, gashi ta kwashe miki ciniki. Ta kwashe miki arziki.
Haba Umma. Ina ruwan azumi da rashin ciniki na, kawai dai Allah ya kaddara yau ba zan siyar ba.
Kin fi ni sanin Allah ne? Eh? Komai da kika gani a duniya na yana da sababi. Saboda haka kin je kin gayyato ma kanki abin da zai dame ki. Gashi nan, gashi nan duk ta sa mutane duk sun watse sun koma gurinta.
To Umma, idan laifin azumi ne ya sa mutane suka watse, to ita me yasa ta yi ciniki?
To ba ta kwashe arzikin ba ne ta kai kanta. Ai ta kwashe ne ta kai kanta. Dole ita ta yi ta barki a tutan babu. A'a?
Kai Umma.
Kin ganki? Ana nuna miki abu kina kwabcewa?
In za ki buɗe idonki, ki buɗe idonki, ki san abin da za ki. Idan har kika bari wannan abin ya ci gaba, to wata rana ina tabbatar miki ko plate ɗaya ba za ki sayar ba. Haka za ki da shi kuma wallahi idan kika kuskura kika dawo min da shi baki sayar da ko plate ɗaya ba, wallahi ranar sai kin zauna kin cinye ko kuma in dinga lugudan ruwa a cikin cikin ki, na gaya miki ke. Ehe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu. A'a. Baba Rabi.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Mu ƙarasa, bari in cimfiɗa mana tabarma ko?
Kin gaba na zo saboda in zauna wurin. A nan ma ya ishe ni mu ƙarasa abin da za mu yi magana mu.
To ni da nake ta ɗokin ina so in zo gidanki, zan zo in yi godiya akan abin da Lami ta yi wa Azumi. Ai ya kamata mu zauna.
Ba sai kin zo kin mun godiya ba, ai shi sa na tako da kafa na in zo in same ki. Kada yake ta ƙara zuwa gurin sai da ɗan waken mu.
Wani abin ne ya faru?
Kawai kada da yake ta ƙara zuwa gurin sai da ɗan waken mu.
Haba, me yasa zaki zo da irin wannan magana?
Akan me ba zan zo da shi ba? Tunda ta fara zuwa gurin sai da ɗan waken mu muka fara yin kwantai.
To amma ai kasuwa ta Allah ce, shi yake ba da ita kuma duk lokacin da ya so yake ɗauke ta.
Ai dole ki faɗa haka. Ni dai ki faɗa wa aiki kada ta ƙara zuwa. Tunda kun riga kun sai da naku, ga shakin fara ɗora wani sanwan, ai dole ki faɗa wannan magana.
Haba Rabi, ai a yanda 'ya'yanmu suke aminan junan nan bai kamata a ce mu mun zo da haka ba. Me laifi saboda Azumi tana zuwa wurin yakki tana cin arziki?
To ba zan yarda a cinye arzikin 'yata ba. Ko kin ɗauka ban sani ba ne, ke ma haka kika cinye arzikin uban Azumi. So ke ki cinye 'yata? To ba zan yarda da wannan ba.
To shi kenan. Ina dai akan zuwan Azumi ne da take yi rumfa yakki.
Eh.
To ki yi haƙuri, ba za ta sake zuwa ba, shi yasa kika zo kike gaya min wannan maganganun ke cin mutunci na a cikin gidan nan.
Ya fi nono fari. Har ma sabon sanwa kike ɗorawa. To sai dai ku ci shi. Ba dai ta kawo shagon nan ba, sai dai ku tattara shi ku cinye shi a gidanku yau.
Ba za ta zo ba, shi kenan, ki je.
Mara mutunci.
Umma, ina wuni? Umma, lafiya kuwa?
Akan me ba zan zo da shi ba? Tunda ta fara zuwa wurin sai da ɗan waken mu muka fara yin kwantai.
To amma ai kasuwa ta Allah ce, shi yake ba da ita kuma duk lokacin da ya so yake ɗauke ta.
To Umma, ni da ba ɗan wake nake siyarwa ba, ta ya zan ƙwace wa Lami kasuwa?
A'a. Hasada ce kawai ta motsa, haushi take ji kin sai da abincinki har ana nema.
Gashi kin ɗora tukunya za a dafa taliyan nan, ina za mu saida shi?
Kar ki damu. Kasuwa ai ta Allah ce. Ki fita ƙofar gida ki kasa, in Allah ya kawo sai a sayar.
To amma Umma, ƙofar gida fa ba kamar kasuwa ba, babu hada-hadan mutane, kina ganin za mu siyar?
In Allah ya yarda, ai Allah shi ne kasuwa. Ita kanta kasuwar da ake tunƙaho da ita da ai kufai ce a baya. Kin ga, ki kwantar da hankalinki, ki cire damuwa a ranki, ki haɗa kayanki ki fita ƙofar gida ki kasa. Allah ya ba da sa'a. Je ki shirya. Maza.
Assalamu alaikum.
Ya Rasulallah, ya Habiballah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ayyo Allah.
Umma?
Na'am. Ayyo Allah, na gaji.
Sannu da zuwa.
Bismillah. Yawwa.
Umma, daga ina kike haka?
Wallahi daga kasuwa nake. Kin ga, na je na siyo taliya ne. Mu ma za mu fara dafa taliya. Kina fita da shi rumfa kina saida.
Umma, taliya kuma? Ban gane ba fa.
A'a. Ban gane wani irin baki gane ba. Fara dafa za a yi, ke ma ki dinga zuwa kina saida. Duk na je da zan fita ɗa sai da na biya gidan su Azumi. Na je na gaya ma mahaifiyarta cewa daga yau sai yau kada ta ƙara zuwa rumfan da kike zuwa ke sai da kaya.
Haba dan Allah Umma, dan Allah. Yanzu Umma, me yasa kike min irin haka Umma?
Awo.
Ban ma yi daidai ba kenan.
To Umma, dan Allah me yasa ki je gidan su yarinyar nan?
Ke shashasha ne, ba za ki gane abin da ni na gani ba. A'a, ana gawuri kina gawaina, rabon ki da ki kwanta tun wani shekara. Iye? Tun wani shekara rabon ki, tun da yarinyar nan ta fara zuwa. Shikenan kika zo kika yi kwantai. To abin da take sayarwa ke ma ki dinga saida. Saboda ba na son ga kwantai, dan ni ban gaji kwantai ba wallahi. Na me? Saboda haka abin da take saida ɗin nan mu shi zaki je ki saida. Ma haɗa bi zaki da ɗan waken da wannan ɗin taliyan duk ki haɗa ki je ki saida mini.
Umma, ni ba zan sai da taliya ba Umma, ita kuma fa azumin fa Umma gaskiya.
A haka ne zaki je hajin? Yarinya tana ƙoƙarin ta ƙwace miki taurari a jiki, kina faman cewa zaki tafi haji. Haka nan zaki zauna a shashashi kina ta shashanci, ta zo ta wuce ta tafi hajin, ke ta baki kina nan.
To yanzu Umma, ta yaya ni in dafa wannan in sai da wannan kuma Umma, kuma sannan ki ban mata ita ta yi
Eh, in hannunki 10 ne haka zaki haɗa duka ki je ki yanda ake yi a saida, haka za a yi. Shi mai kasuwa ai ciniki 10 maganin mai gasa. Ai mai sana'a shi bai taron yau in yi wannan gobe in yi, kowanne samu yake yana haɗa. A? Yo ayo shi ake ma neman kuɗi wasa. Ai ba a wasa da neman kuɗi.
Yanzu amma dai dan Allah Umma, a ce wai kin je wai gidansu wai kin ce wai ka siyi taliya Umma, wannan abin magana zaki janyo min Umma.
Au, ke a maganar ma kike gudu. Na je na faɗa musu ki da ke ni. Na gaya mata kuma na ce idan ta sake ta kuskura ta je rumfa ranta sai ya ɓaci, har uwarta sai da na gaya mawa. In gaya miki.
Ramadan Kareem.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya, me ake siyarwa ne?
Taliya ce.
A to a samun kawai, dama abinci zan je ne.
Ta nawa?
Samun ta 300.
A nan za ka ci ne?
Eh, a nan zan ci.
Dama gashi ina da gurin
Yau akwai gurin zama ko?
Ta 300 ko?
Ta 300.
To, Lami Lami, na mutu ne yau kuma.
Mutuniyar?
Eh.
Yau bata fito ba, amma akwai taliya.
Akwai taliyas?
Sai.
Zuba min ita.
To yau dan waken kwana biyu kawo dan wake na hijira lafiya?
Kai, to ai zuba min taliyar, na fi son taliyar nan.
Ta nawa za a sama? Ka san ni kawai in ji kuɗi.
500.
500?
Yes.
Kai da kai.
Zuba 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 Lami.
An gama. Gashi dai na kyauta ma.
Yau dai na ga anya yau ba anya. To wannan irin cika min roba, an taɓa cika min roba ma.
Ka ci.
Kai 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 kai. Sannun ku. Wallahi da dina ni ba daɗi. Kuma haka aka baku? Wallahi ta jiya ta fi daɗi. Idan na ci taliyan nan Allah ya tsina albarka. Allah ba zan ci ba.
Kaga kai fa kana da matsala. Wannan aikin fuska ne kake yi
da matsala kake. Kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, amma gaskiya tare nan ta yi daɗi sosai.
Kai abokina, wannan taliyar ta mene haka? Tun ɗazu ya ba abinci kake haka.
Wallahi Allah ta yi daɗi ne taliya.
Ko dai budurwarka ce ta kawo ma?
Aha ba. Wani irin budurwa ta kuma?
To in ba budurwarka ba za ka zo ka dame mu kana teba abinci
Wata yarinya ce nan baya ƙofar gidan su Lamma.
Lamma dai wannan na baya?
Lamma wanda ka sani na nan baya. Tana nan a ƙofar gidan ita ke sai taliyan nan. Wallahi taliyan ta yi musifar daɗi.
Mu ji dan ban taba in ji. Na ji kana tebawa kana tebawa inda daɗi ni ma yan je mu gyara.
Sai ma ka je. Ka ji. Ya ka ji.
Abokina, ka san akwai wannan harkar amma dama ka ɓoye mun.
Wallahi.
Kullum sai ka zo ka siyo abinci ka zo ka zauna kai
Yaro ne zo min da zancen. Na aika na ce a ji a so min ma in ci irin ta in.
To bari in ɗan ƙara.
A'a, a'a, ka ga dakata. Ka je yanzu tana nan bata ƙare ba, layi ake bi, idan kai sauri zaka samu.
Kamar da na je ni ma zan samu.
Abokina tunda ka bashi ai ni ma ya kamata ka bani.
A ni ban nin je, bari in je.
Ai tunda zai je, ku je tare ku karɓo.
Ni Ni na tafi, bari in je ni.
za ku samu eh.
To bari mu je kar ta ƙare.
A'a, ya na ga haka? Ai ko rabi ba ai ba.
Amma ba a siya ba.
Amma ce min kika yi nasu karewa ya hamma nema ake a siya.
Magana ta gaskiya Umma, wallahi taliyan nan ba ta yi daɗi ba.
Ban gane ba daɗi ba. Duk irin kayan haɗin da na haɗa ma wannan abin, ki kalle ni ki ce min ba daɗi.
Dan idan da ni ce wannan ake saida Umma, wallahi ba zan siya da kuɗi na.
Ya! Yanzu saboda Allah, duk yanda taliyan nan ta ji haɗi, a ce wai taliyan nan ba ta yi daɗi ba? To su me suke saka a nasu ɗin da ni ban saka a wannan nawa da kika tafi da shi ba? To komi aka yi, ruwan gawa suke dafa abincinsu da shi da taliyarsu, shi sa ake siya.
Haba Umma, kar ki ɗau alhakinta.
Ki dalla rufe mutane baki. A ruwan gawa suke ɗiba suke dafawa da shi, saboda haka ni ma zan je in nemo ruwan gawa in zo in dafa in dinga baki kina saidawa.
Dan Allah dan Annabi Umma, kar ki ɗau haƙƙinta, kin kore ta ma bai isa ba kuma.
Eh, na kori ƙanwan uwarki. Shi yasa kada in yi magana, ko ba haka ba ne? Eh, ke ma ruwan gawan suka ɗauka suka baki ne kika sha kika sai yanda suka yi da ke? Ban da dama in yi maganar su. Sai ki carab ki ce wai ina musu kasafi?
Wallahi Umma.
Umma, kin ga cikin ikon Allah, yau ma taliyan nan da na fita da ita tas ta ƙare, har zuwa aka dinga yi nema babu.
Alhamdulillah Azumi. Wannan shine ikon Ubangijin da ke ji ana faɗa. Allah ai shine mai iko, shine mai yi kuma. Yanzu kin ga ai can hana mu aka ce kan mu je saboda an sayar ko?
Ƙwarai.
To gashi cikin ikon Ubangiji kuma mun yi a ƙofar gidan namu an zo an saya.
Wallahi Umma.
Allah ya yi ikon shi ta ƙare.
Wallahi na yadda. Saboda ko yau kafin in fita ina ta ɗarɗar, ina ta ɗarɗar. Ko za a siya ko za ta ƙare, sai gashi tas har nema aka dinga zuwa yi babu.
Ai Allah, ikon Allah ya fi da haka Azumi.
Wallahi na yadda Umma.
Allah dai ba mu kasuwa mai albarka.
Na yadda Umma.
Azumi.
Lami.
Fita zaki?
Eh, fita zan yi.
Na san kin yi mamakin gani na ko?
A'a, ban yi mamaki ba.
Dama na zo ne in baki haƙuri akan abin da ya faru.
Na san ba laifinki ba ne, Lami.
Ina da laifi mana Azumi. Umma ta yi tunanin zuwan ki gurina ne yasa ban yi cinikin ɗan wake na ba. Bayan ta kore ki ne yasa ta yi taliyan a tunaninta ita ma za a siya. To kuma sai gashi ma waɗanda suke siyan taliyan suna ta cewa ma taliyan bai daɗi ba, naki ya fi daɗi.
Lami, ai taliya taliya ce, ba bambanci.
Akwai. Amma ni dan Allah so nake ki dawo wurina mu ci gaba da sana'a. Dan Allah.
Ki yi haƙuri Lami.
Ai ke zan ba mawa haƙuri.
Ki yi haƙuri Lami. Ba na son in dawo, saboda duk abin da ya faru da ke yanzu, Umma za ta ɗora laifin a kaina ne. Ni kuma na san ba kya min ƙyashi kwata-kwata. Kuma ba na son hakan ya taɓa ƙawancen mu gaskiya.
Ni dai Azumi na fi son ki dawo mu ci gaba da sana'an nan tare. Idan kika ƙi dawowa sai in ga kamar ko kin riƙe abin ne a zuciyanki.
Babu damuwa Lami. Insha Allahu komai ya wuce, kuma cinikinki zai dawo, kar ki damu. Kuma ke ma zan baki wani sirrin da taliyarki zai dinga daɗi.
A'a, ni fa na ma daina sai da taliya Azumi. Dan wake na zan ci gaba da saidawa.
Duk da haka dai zan ɗauko miki, in ya so ko a dakan yaji ki dinga sawa, za ki ji bambanci. Ina zo. Gashi nan. Wannan shine sirrin. Kin ga idan kika riƙe wannan, to kwastomominki sai dai su dinga ƙaruwa ba dai raguwa ba.
A'a. Kuma ƙawata haka da yawa?
Duk naki ne. Ki yi amfani da shi. Yanda ba kya min ƙyashi ni ma ba zan miki ƙyashi ba. Gashi nan.
To ƙawata. Amma dai na ji daɗi, ban san ta ya zan misalta wannan daɗin da na ji ba.
Allah ya ban mu tare.
Kai ka kai ka kai. Lami!
Na'am.
Dar uba. Ai billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan dan waken nan naki na yau yayi daɗi.
Malam Abubakari Garbati.
Ai kin goge laifinki na jiya. Allah ya taimake ki.
Ya haƙuri, ka san wannan idan yana nan duk ya biya ishe mutane da su.
Ina gaya miki, kin san taliyar da jiya da ke bani, wallahi ba a magana taliyar nan.
Ai ina mai tabbatar maka ɗan waken nan ba zai taɓa yin baya ba sai dai gaba. Kuma taliyar ma ita kanta wadda za a kawo nan gaba idan ka ci sai kunnuwanka sun motsa.
Za mu gani dai Lami, amma dai dan waken nan gaskiya fi sabilillahi Lami. Anya! Sannu.
Jahir.
Ramadan Kareem.
Dahir.
Ramadan Kareem, Ramadan.
Dahir.
Ramadan Kareem, Ramadan.
An sha ruwa lafiya, an je an dawo. Ramadan, Ramadan.